الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، القائل وقوله الحق: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. Masu saurare na da kallona a daidai wannan lokaci, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau dai muna 21 ne ga watan Zulƙada, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 10 ga watan 6 shekara 2023. A wasu daga cikin 'yan uwa 'yan ɗariƙu, cikin abin da ya dame su wanda suka tuturo min saƙo, tambaya suke yi ne, wai shin Shehu Ibrahim Inyas ba shi da kowane irin alheri ne ta yadda ya zamanto ba a jin alherinsa a bakinmu sai dai akasin haka? To shine na sashi alamar tambaya. Zan zo insha Allah zan yi bayani akan wannan, kuma za mu yi adalci kamar da mutane suka sani, ko mun saba da mutum, bisa ga ka'idan wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Idan mun faɗa alherin kuma a sannan sai kuma mu faɗa maka kishiyarsa. Lokacin da za ka yi hukunci ga wani, ba dole ba ne sai ka yi muwazana, amma idan raddi kake yi ba hukunci ba, to kana iya yin muwazana, ka faɗa alherin mutum sannan ka zo ka faɗi akasin kishiyar ainihin wato alheri ɗin. So wannan dai shine bayani a gurguje, sannan shine bayani ina ganin wato watakila a takaici. A kafin in shiga mai dogon karatu ko dogon bayani, kowa ya san akwai Nasir Muhammad Nasir da irasu tsohon wazirin Kano, kwanan nan ya yi wasu bayanai. Akwai bidiyon shi da na yi ta nema. Jama'a, da Allah in ana ji babu matsala muryar, a sa mana cewa eh.
A sa mana yes ana ji. Idan sautin yana fita babu ainihin wato matsala. Da Allah jama'a a sa mana cewa eh, sauti yana fita babu mushkila. In sautin yana fita, idan an rubuta yes, akwai ta inda zan gani cewa eh, babu mushkila. Na ba da aran minti 1 ko wasu sakwanni, da Allah masu saurare, idan ana ji babu mushkila, da Allah a faɗa mana eh, ana ji babu mushkila. In ana ji, da Allah a rubuta mana eh, sauti yana fita ba tare da iskali ba. To, a shi wannan Nasir Muhammad Nasir ɗin an ci yana cikin waɗanda suka rayu da Shehu Ibrahim, dan na ga wata fira da aka je aka yi da shi minti 8 zuwa 10 cewa a matsayinsa na wanda ya rayu da Shehu Ibrahim. Ta ko bidiyon sa da na yi ta nema da ina da shi ban gan shi ba, wanda yake faɗa cewa irin su Shehu Ibrahim ya sun fi ƙarfin su ce Allah subhanahu wa ta'ala yi musu abu a wa'annan, sai dai ƙananan bayan Allah ne ke neman wannan. To amma shi da kansa, bari ku
San kaza wallahi.
Bari ku ji a nan gurin. A yi haƙuri, bari canza shi.
Zai bani.
Bari ku ji maganar da yake a nan.
Shi ya san ni na san kaza. Ina nake zuwa? Me nake yi? Na san kaza wallahi bai mun ba.
Annabin dai.
Ina nake zuwa? Me nake yi? Na dogara da Allah. Na kuma yadda zai bani. Shi ya san ni na san shi, ni ma ya san na san shi. Wallahi tallahi wallahi. Ina faɗa wannan mil afami wa shirkati.
Kun ji abin da yake faɗa ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana wai yana faɗa shi ya san na san shi, shi ma ya san ni. Allah fa yake faɗa ma wannan magana. Bayan da ya faɗi cewa yana dogaro ga Allah, sai ya ce shi ya san na san shi, shi ma ya san ni. Kai ka ce yana magana da wani wanda yake tsaransa ko daidai shi ta fuskar wato gogayya. Ka ce wane a je a same shi, shi ya san ko ni waye kamar yadda na san ko shi waye. Bari sake sa shi mutane su ji abin da yake faɗa.
Na san kaza wallahi bai mun ba.
Annabin dai.
Ina nake zuwa? Me nake yi? Na dogara da Allah. Na kuma yadda zai bani. Shi ya san ni na san shi, ni ma ya san na san shi. Wallahi tallahi wallahi. Ina faɗa wannan mil afami wa shirkati.
Dan Allah masu saurare mai adalci. Yanzu a haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, daidai ne mutum ya amfani da wannan lafazin a janibin Allah, ka ce wai Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san na san shi, shi ma ya san ni. Dan Allah fa, yanzu wannan daidai ne a haƙƙin Allah? Eh, so bari mu faɗa mai reji. Annabawa da suke su ne mustawa farko da manzanni, wa ala ra'asihim shugabansu, mai gidansu, shugaban manzanni da annabawa, annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wallahi ba duk abin da ya nema Allah subhanahu wa ta'ala yayi ba yayi. A'a, saboda shi buwaye gagara misali ne, abin da ya ga dama yake yi. Shi yasa kai na so wani shiri, in Allah bai ga dama ba ba zai shiri ba. Wanda ba ka son ya shiryu, in Allah ya ga dama shi zai shiryu. Ko wanda kake tsammanin zai shiryu ya ki shirya, wanda baka yi tsammanin zai shiryu bai shiryu. Wannan Allah aikinsa ya fi kowa, walillahi almasalul a'ala. To kun ji abin da yake faɗa. Bari sake dawo da shi mutane su ji, dan magana tana da muni. Wayannan su ne shehunan Tijjaniya, wayannan su ne.
Na san kaza wallahi bai mun ba.
Annabin dai.
Ina nake zuwa? Me nake yi? Na dogara da Allah, na kuma yadda zai bani. Shi ya san ni na san shi, ni ma ya san na san shi. Wallahi tallahi, wallahi ina faɗa wannan mil afami wa shirkati.
To kun ji abin da ya faɗa shi wannan wanda ya rasu kwanan nan, wanda shi ne tsohon wazirin Kano, wanda da yake bibiyar karatuttukan Malam Jafar, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Zaka ji Malam Jafar yana faɗa irin yadda mutumin nan ya ba su matsala lokacin da yake da dama, lokacin Ado yana sarkin Kano, shi ma Adon Allah ya ji kansa, Allah duka ya masa rahama, Allah ya sa sun ainihin wato huta. To wannan shine abu na farko. A kwana-kwanan nan da na zo ina ɗauko bayanai ina yi, sai na ga sai dai su turo ƙananan yara su zo su yi zage-zage. Shine dalilin da yasa kuka ji na faɗa muku cewa yanzu idan irin su Shatima Almiskin ne za su fito sahar, ko irin su Maɗatai daga nan abin da ya sama, to su ne yanzu idan suka fito a sahar zan iya cewa wani abu. Kuma ire-irensu ne nake jira Allah ya sa su dira shafin Sarki Zaki. Lokacin ne mutane za su gane cewa ban bar shafin ba, sannan lokacin ne mutane za su gane da gaske babu inda ba za mu wakilci sunna mu ba ta kariya ba. Amma dan waɗannan yaran da za su yi ta ihu a turo su zo su yi ta hayaniya, oho. Su kuma manyan da yake kasan sun san mutuncinsu, ba wanda zai yadda ya ce bari ya fito sahar a tattauna da shi, dan in ba sa'a ba daga nan an kai shi makabartar tarihi an binne shi. A zan zo zan yi magana akan abin da ya shafi wani malami a Nijar, wani tsoho, wani datti da datti da haka da naga yayi magana akan abin da ya shafi lamarin tauhidi. Yan ɗariƙu sun daɗe suna yin ƙarya, suna cewa Sheikhul Islam bin Taimiyya shine farkon wanda ya fara raba tauhidi gida uku: tauhidin rububiyya, tauhidul asma'i was sifati, da kuma tauhidul uluhiyya. Wannan littafin gashi a hannuna, sunansa Al-Muktasar al-Mufid fi sharhi Jawharat tauhid. Ɗaliban da suke neman wannan littafin yanzu zaka su searching a Google za su samu. Idan ka ɗauki wannan malamin shi wato Al'ash'ari, Abul Hasan Al'ash'ari, wanda suke jingina kansu zuwa ga ainihin wato aƙidarsa, shi Abul Hasan Al'ash'ari, Abul Hasan Al'ash'ari, shi Abul Hasan Al'ash'ari wanda suke jingina kansu zuwa gare shi, Abul Hasan Al'ash'ari da suke jingina kansa zuwa gare shi, da ku ga cewa Abul Hasan Al'ash'ari shekara ta nawa aka haife shi? An haife shi shekara ta 260 daidai, ya rasu 324. Abul Hasan Al'ash'ari ya rasu. Shekul Islam bin Taimiyya ya rasu shekara 700 da wani abu. Tsakanin wanda aka haife shi 100 ya rasu 700 da wani abu da wanda ya rasu 324, shekara nawa ne tsakaninsu? To tunda suna intisabin kansu zuwa ga aƙidar Asha'ira, idan ka samu wannan littafin Al-Muktasar Al-Mufid, wannan littafin tun kafin a haifi uban uban Ibnu Taymiyya ko mahaifin mahaifin Ibnu Taymiyya, wannan aƙidar Asha'ira a wannan littafin a shafi na 45 da ya zo mabahisu ilmin tauhidi, sai ce salasatu aqsamin. Kun ga gurin nan, sai ce tauhidi ya kasu gida uku. Gashi nan, bari mu yi haka watakila ko kowa da kowa ya gani. Sai ya ce tauhidi ya kasu ainihin wato gida uku. Gashi nan, na san ana gani. Tauhidi ya kasu gida uku, kun gani? To shine sai yake cewa ma taqaddama min al-masaili Yu'tabaru muqaddimatan fi ilmi at-tauhid, amma al-mabahith al-maqsuda fi hadha al-ilmi fatanqasimu ila salasati aqsam. Sai ya kawo ilahiyat wa nubuwat wa sam'iyat. To dukkan wanda ya zo, na ga Malam Abakar Maɗatai a littafin shi Al-Awasim yana maganan cewa Ibnu Taymiyya shi ya fara kasa tauhidi gida uku. To ko dai Malam Maɗatai ba za ka fita daga sifa guda biyu ba, in ma baƙin zalunci ko baƙin jahilci, bai fita daga ɗayan biyun nan. In ka ce Ibnu Taymiyya ya fara, ashe baka san ma a aƙidarka ta Asha'ira da kake da intisabi zuwa gare ta ba, tun kafin a haifi ba Ibnu Taymiyya ba, kakan Ibnu Taymiyya ma Asha'ira sun kasa tauhidi gida uku. Idan baka san wannan mato baƙin jahilci ya bayyana. In ko ka sani, ka zo ka rubuta a littafi ka ce Ibnu Taymiyya shi ya fara bayan akwai waɗanda sun riga shi kafin shi ya zo, to baƙin zalunci kuma ya tabbata. Idan ka zo kwantar ɗin littafin, bayan wannan da suka zo suka kace ilmin tauhidi salasatu a ƙasamin, ilimin tauhidi ya kasu gida uku, ya kawo sai ya ce al'ilahiyatu. Da ya kawo al'ilahiyatu sai ya ce akwai sifatul wajiba lillahi ta'ala. Ita kanta sifatul wajiba lillahi ta'ala ɗin cewa arba'atu a ƙasamin, ta kasu gida huɗu. Ya ce akwai alƙismul awwal min sifatul wajiba lillahi ta'ala as-sifatun nafsiyya, wa as-sifatun nafsiyya wa hiya sifatul wujud zati. Sannan ya kawo cewa akwai alƙismus sani min sifatil wajiba lillahi ta'ala as-sifatul salbiyya wa hiya al-qidam. Ya kawo a ƙarƙashin wannan akwai albaqa'u, al-mukhalafatu lil hawadisi, qiyas qiyamuhu bin nafsi, al-wahdaniyya. Ya zo kaso na uku cewa al-qismu salisu min as-sifatil wajiba lillahi ta'ala shine sifatul ma'ani, wa hiya al-qudra, al-irada, al-ilmu, al-hayatu, al-kalamu, as-sam'u, al-basaru, al-idraku. Sannan ya zo al-qismu rabi min as-sifatil wajiba lillahi ta'ala sai ce sifatul ma'anawiyya. A ƙarƙashin wannan ne ya kawo sifa ma'anawiya. Kaga shi kanshi al-ilahiyatu din ya kasu gida huɗu, bayan kasuwar tauhidi gida uku da suka yi, a ƙarƙashin ilahiyat ɗin kawai sun kasa tauhidi zuwa gida huɗu. Wannan a cikin littattafan Asha'ira haka abin yake. So ku kiyaye, ‘yan uwan mahali suna, ga wannan littafin ɗaliban karatu su nema. Duk wanda kuka ji ya ce Ibnu Taimiyya shi ya fara kasa tauhidi gida uku, ko dai baƙin azzalimi ko baƙin jahili, ba za su fita daga ɗayan biyun nan ba. Wannan kenan. So maganar da wasu suka turo min daga cikin 'yan ɗariƙu, suka ce ina magana akan Shehu Ibrahim Inyas da Allah ba shi da alheri ne. Na ce wallahi yana da shi, zan yi shi kuma zan dawo kan wasu bayanai. Shi yasa a wannan gabar ɗaya daga cikin malamai da zan sa ya ba da amsa akan wannan matsala ɗin shine Malam wato Muktar Zandar, a dattijan arziki, a shehun malami Malam Muktar ainihin wato Zandar. To ko ban tura bidiyon nashi ba ne? Ya kamata a ce na tura bidiyon nashi daga waccan wayar. To yana ganin sai ne kuskure ban tura bidiyon ba zuwa wannan ita waya ɗin, amma ba komai. Akwai bayanan da ya yi kusan na minti 5 dangane da alkhairan da shi Ibrahim Inyas yake da shi. Na daga ciki lokacin da ya zo ya samu ana rikici a can sadalu da qabdu a nan ƙasar, ana rigima tun kafin zuwan Izala. Kowa ya san an yi rigima, an yi kashe-kashe tsakanin masu sakin hannu a sallah da masu kama hannu, su ne qabdu. Da haka kowa ya san rikicin 'yan sadalu da 'yan qabdu a nan ƙasar. To a wannan janibin ya bayanin cewa shi Ibrahim ya kawo alheri ta yadda ya raba rikici ta fuskar ilimi, har ya rubuta littafin Raf'ul Malam Amar Rafa'a wa Qabda Iktida'an bi Sayyidil Anam. Wannan kenan. So na riga na manta ban ɗauko bidiyon ba daga cikin waccan wayar. Na ɗauka cewa ko na sako bidiyon, ashe ban riga na sako bidiyon ba, amma babu komai. So sai gashi kwanan nan da nake ta bayani akan a wannan kenan. To muƙaddara ya yi wasu alkhairi, ai dai a gurinku
Mun raka Shehu Ibrahim ya je ya ce assalamu alaika ya rasu. Mun raka Shehu Ibrahim ya je ya ce assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Nabiyallah, assalamu alaika ya Habiballah. Ice wa alaikum salamu ya Ibrahim, alaikum salamu ya Nasir Muhammad, alaikum salamu ya Abdullah, alaikum salamu ya Tijani, alaikum salamu ya Barhama Job. Wallahi alazim mun ji wannan da kunnen mu 1962.
To, shi wannan a Malam Nasir Muhammad Nasir nan da ya rasu kwanan nan shine yake ba da labari sun je kabarin manzon Allah, sun wa annabi sallama, suka ji annabi ya amsa sallaman, ya kira sunansu daga ciki har da shi. Bari mu sake dawo da shi kuje.
Mun raka Shehu Ibrahim ya je ya ce assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Nabiyallah, assalamu alaika ya Habiballah. Ice wa alaikum salamu ya Ibrahim, alaikum salamu ya Nasir Muhammad, alaikum salamu ya Abdullah, alaikum salamu ya Tijani, alaikum salamu ya Barhama Job. Wallahi alazim mun ji wannan da kunnen mu 1962.
Kun ji, wai 1962 da suka je Madina a kabarin manzon Allah, bayan sun wa annabi sallama, wai suna jin lokacin da annabi ya mayar da sallaman, sannan ya kira sunansu daga ciki har da shi, aka kira ainihin wato sunansa shi wannan ɗin. To, lokacin da na zo na ce a ba magana ba ce ta cewa shi Ibrahim Inyas ya fi kowa san annabi, ba magana ba ce ta cewa waliyi ne. A duk magana banza kuke, ƙarya kuke. Allah ya ce ya qul ud'u allazina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa durri ankum wala tahwila. Ku kira duk wanda za ku kira wanda ba Allah ba, bai mallaki yaye cuta ba, sannan bai da iko ya ce cuta ta tashi daga kan wani ta dawo kan wani. In kuma akwai wanda yake da iko cikin duk wanda kuke ganin isasshe ne a wajen Allah, in an taɓa shi wani abu zai faru, to in ku sai cutar, in ya isa ya ce yau wani abu ya tashi daga kan wani ya dawo kaina. Allah ya ce fala yamlikuna kashfa durri ankum, ba su mallaki yaye muku cuta ba, wala tahawila, ko juyar da ita daga wani guri zuwa wani, ko daga kan wani zuwa kan wani. Wannan kenan. To, maganar da na kawo, maimakon su bani amsa sai aka shiga zage-zage. Na faɗa nake cewa in dai raini ne, ba wanda ya raina annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kamar Shehu Ibrahim, wanda zan dawo kanta. Mu dawo mu kaddara cewa Shehu Ibrahim ya yi ababe masu kyau, mu kaddara haka. Ya yawo ƙasashe, daga ciki akwai Najeriya, ya tafi Nijar, ya tafi Ghana, duk da ƙoƙarin yada addini a zahiri. Sannan kuma akwai wani abu a ƙarƙashin ƙasa a baɗi ne. Amma muna sane da cewa cikin Suratul An'ami da Allah ya lissafo annabawa guda 18, ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim, ko inna rabbaka alimun hakim. Sai ya ce wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Iliya alamin. Allah ya ce wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Sai ya ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi. Sai ya ce walau ashraku, da sun yi shirka da Allah, la habita anhum ma kanu ya'malun. Da sun yi shirka, da duk abin da suka yi ma Allah subhanahu wata'ala na aiki, da Allah sai ya lalata abin da suka yi. So Allah babu ruwan shi, kowane irin aiki kai a duniya, ko ma kyansa ko mai kimarsa, da zaran shirka ta riga ta shiga aikin, ba ruwan Allah, baje aikin zai yi, wargaza shi zai yi, lalata shi zai yi. Wannan shine abin da yake faruwa a matakin farko. Shi yasa ko wanda za su je gobe alkiyama sun yi aiki, Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin, za su zo mana da tarin tirin aiki, amma fa ja'alnahu haba'an mansura, sai mu sanya shi ya zama ƙura abin sheƙewa.
Abin watsarwa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To a wannan janibin mu dawo, lokacin da kuke so ku lizimta mana cewa Shehu Ibrahim bai da aikin alkhairi, sai mu ce maka i yana da shi. To dawo kuma ta ɓangaren abin da karantar da mutane na aƙidar kowa Allah ne. Yana da shi ko bai da shi? Yana da shi. Dawo ta ɓangaren rena manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da i wajen kafa kansa a matsayin shine annabin da ba annabin kan shi matsayin da ya fi na manzon Allah. Na karanta kwanan nan cikin kwanakiriya nake cewa wa qadara a shabun bi annal Mustafa. Shehu Ibrahim yake cewa wani matashi yayi mafarkin ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da i mafarkin ya ga manzon Allah, me ya faru? Sai yake cewa a ta Sierra Leone, ya ga annabi ya zo Sierra Leone. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa cewa wani matashi ya yi mafarkin ya ga manzon Allah ya zo Sierra Leone. Sai ya ce wa ni'mal muktafa salla alaihi Allahu ma da'in da amala hanajmun fis sama wa tala'a. Sai ya ce dukkan su lokacin da suka yi mafarkin sun ga manzon Allah, wa kulluhum hina ra'ani abbara, kowa ya fassara mafarkinsa ru'uyahu bi cewa aini zai gani a matsayin ni ne manzon Allah. Da shirkar da i da rena manzon Allah da i ta hanyar ya kafa kansa a matsayin shine annabin, yadda matakin farko ya nuna cewa ana iya mafarkin za a ga manzon Allah amma shi za a gani. Wannan ba ƙaramin renin wayo ba ne, ba ƙaramin renin hankali ba ne. So a madadin su ba da amsa ta karatu akan waɗannan baitukan, sai su koma sai su zage-zage, sai su tuno ƙananan yara su ma su zage-zage, ko su ƙara yamutsa abubuwan da ta yadda duk wani mai hankali mai neman gaskiya da iji su ya san cewa magana ce da ba su da tabbas a kanta. Yanzu maganar da na faɗa nake cewa Shehu Ibrahim Inyas ya faɗa na cewa ya faɗa wa kansa cewa walimla wa ainul yawma ainu Muhammadin. Ya ce dan me ko abu ba zai zama haka ba bayan yau shine ainihin Annabi Muhammad. Wannan fassarar da na yi ba ni kaɗai na yi ta ba, a'a, akwai malaman ɗariƙa da na kawo cewa haka suka fassara. Ya ce dan me ko abin ba zai zama haka bayan yau shine ainihin Annabi Muhammad. Haka ya faɗa, sai ce sirrin jikin annabi ya sirrin da ke jikin manzon Allah ya dawo jikin shi da ainihin wato fuskarsa. Akwai 'yan ɗariƙun da suke cewa Shehu Ibrahim ɗin nan kai tsaye ma wato shine manzon Allah ɗin. Haka suke faɗa, haka suke faɗa. Su wannan shine abin da muke magana. To shine muka faɗa a cikin diwanin shi, muka ce ya ce ya faɗa a cikin diwanin shi, ya ce gobe alƙiyama ma idan an zo, ya ce gobe alƙiyama ma idan an zo, wato a gobe alƙiyama idan an zo, ya faɗi cewa hatta aikin da manzon Allah ya kamata ya tashi ya yi a filin alƙiyama, ya nuna cewa shi zai yi wannan aikin saboda tsabar rena ma'aiki da yi. Saboda tsabar rena ma'aiki da yi. A cikin diwanin nan nashi ga inda yake faɗa, kowa ya san cewa za a yi ceto gobe alƙiyama, akwai abin da ake ce masa ash-shafa'atul uzma ko ash-shafa'atul kubra. Wanda zai yi ceton nan shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A cikin wannan diwanin ne da ya faɗa na diwani na Nurul Haqqi, ga abin da yake faɗa cewa yake alam tadri annal hashimiyya mu'ayyidi, kai mai saurare baka san cewa ba ɗan ƙabilan nan ta Banu Hashim shine mai ƙarfafa ta. Sai ya ce idza dahishal aqtabu, lokacin da ƙudubai suka ruɗe a filin alƙiyama, Idh qila fanfizu, sanda za a ce inda mai gudu ya gudu, sanda Allah zai ci ya ma'asharal jinn wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu. Sanda za a faɗi wannan, sai ya ce laqad faza ahbabi, wallahi masoyana sun rabauta, janau za su tsinki garsa hubbihim, abin da suka dasa na soyayya. Mata ƙila barhamul khadimul munaffizu, lokacin da za a ce ai barhamu shi zai zartar da me za a yi a gaban Allah gobe alkiyama. Ma'ana abin da sanda kowa ke nafsi nafsi a wannan lokacin, to shi barhamu a wannan lokacin aikin da annabi ya kamata ya yi na ceton mutane, to shi za a yi. Sai ya ce wa qad qala mamduhi, ai wanda nake yabo annabi Muhammad ya riga ya faɗa min cewa fa inni mufawwidun umuri ila barhama fa huwa almunaffizu, wai zai miƙo, zai kwararo al'amuransa zuwa ga barhama gobe alkiyama. Barhama ne zai zartar da abin da manzan Allah ya kamata a ce ya zarta gobe alkiyama. Tsakaninku da Allah, wannan ba rena manzan Allah ba ne? Sannan baitin da muka kawo jiya a wajen karatu da ya faɗa cewa fa ashrabu min kaffil amini, zan sha ruwa a taukin alkausara daga tafin hannun manzan Allah. Abin da fa suke faɗa cewa fa gobe alƙiyama kowa a gurinsu, muƙaddara cewa haka ne, ai kuna da itikadin cewa mamar manzan Allah da mamar manzan Allah ‘yan aljanna ne ku? Amma ya aka yi mahaifiyar manzan Allah tana gurin gobe alƙiyama ba ta ƙimar da annabi zai ɗibo ruwa ibata da hannunta ta sha ba? Ya aka yi baban manzan Allah Abdullahi bai ƙimar da manzan Allah zai ɗibo ruwa ibashi isha da hannunsa ba, amma Shehu Ibrahim ya yi ƙimar da Annabi Ibrahim Abul Anbiya yana gurin bai samu ƙimar da zai ɗibo wa Annabi Ibrahim ba a matsayinsa na uba kaka ya bashi? Baban manzan Allah yana gurin Abdullahi bai sami ƙimar da annabi zai ɗibo ruwa da tafin hannu ya bashi ba. Eh, mahaifiyar manzan Allah na Aminatu tana gurin ba ta yi ƙimar da manzan Allah zai ɗibo ruwa ya bata a tafin hannun shi ba. Amma shi Ibrahim ice wai gobe alƙiyama kowane mutum zai ɗibi ruwa ya sha a taukin alkausara da kofi, ya ce amma fa ashrabu min kaffil amini, ni zan sha ruwa daga tafin hannun manzon Allah. Sai ce wa innani, ni ɗin nan usaqi bi yumnil hashimi mula'imi. Irin waɗannan abubuwan, saboda kada su ce mun musu sharri, shi yasa idan na kawo sai ce a to ai ga wani ɗan ɗariƙa da ya fassara wannan. Kowancan baitukan a da na kawo, akwai ɗan ɗariƙan da haka ya fassara su cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato a zai sharu shi za a wakilta aikin da annabi zai.
Ya ce zan sha ruwan alkausara a hannun annabi Muhammadu. Dan aljanna za su sha ruwan alkausara. In ka shiga aljanna, ruwa ne a bakin wato tafkin ake sha. Kowa zai ɗauki kofi ya ɗiba da kansa ya sha. Yan aljanna kenan, mu za mu sha wannan ruwan, ba kai ba jirgin shi ba har abada. To kowa zai ɗiba a kofi ya sha. Shi Ibrahim ya ce ni kuma zan sha ruwan a tafin hannun Sayyidul Wujudi. Ni kuma annabi Muhammad ne zai ɗebo ruwan a tafin hannun sa ya bani sha ranar.
Kun ji abin da wannan ɗan ɗariƙan ya faɗa yadda na fassara baitukan? Ya ce kowa gobe alƙiyama shi zai ɗauki kofi ɗibi ruwa isha da kansa, amma shi Shehu Ibrahim Inyas manzon Allah ne zai ɗibo ruwa ya bashi ya sha. Annabi Ibrahim a matsayinsa na kakan manzon Allah bai yi wannan darajar da annabi zai ɗibo ruwa da tafin hannunsa ya bashi ya sha ba. Baban manzon Allah Abdullahi bai yi wannan darajar ba da zai ɗibo ruwa ya ba mahaifinsa ya sha. Mahaifiyar annabi na Aminatu ba ta yi wannan darajar da za ta ba annabi zai ɗibo ruwa ya ba su sha ba. Sai Shehu Ibrahim Inya shi ne ya ce shi manzan Allah ne zai ɗibo ruwa ya ba shi ya sha. Haka ya faɗa, amma bari mu bashi ya ƙarasa.
Bari mu ji.
Wa inna li, cewa ni Barhama,
أساقي بيمن الهاشمي ملائم.
Ni kuma idan manzo Allah ya bani ruwan na sha, sai in shayar da ni kuma wanda ya dace da ni cikin masoyana, ni kuma in shayar da su wannan ruwan na alkausara.
Man qala qad abalaltu.
Wanda ya ce ni batacce ne dan ya ji na kowa zai sha ruwan alkausara da kofi, ni kuma Annabi Muhammadu ne zai bani a tafin hannunsa in sha, to wanda ya ce ni batacce ne dan na faɗi wannan, Ai Allah shine shaida.
فالحق شاهد. على أنني Hashim.
Ma cewa da Wallahi ban taɓa kaucewa daga hanyar Annabi Muhammad ba, ni sahibu shari'ati.
الدين موروث.
Ai addini, wannan addini abin gado.
To kun ji maganar da ya faɗa a nan gurin, kun ji maganar da ya faɗa. So wannan kenan. Saboda haka ko da ya yi alheri a naka janibin, in ka auna shi da kuma abin da ya zo ya karantar da mutane na aƙidar kowa Allah ne, da irin waɗannan maganganun da iya a janibin annabi da ke ke nuna raini ga manzon Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, aka tafi lahira ciku ne zai biyo gitti. Wannan kenan. Maganar aƙidar kowa Allah ne, a maganar aƙidar kowa Allah ne, na kawo maganar da ya kawo a cikin suratu Ali Imrana.
Za ta yi ta tafiya abin da yake ciki kamar yadda duk mu nan mun sani istighfar.
Maganar da na ce ya faɗa a cikin suratu Ali Imrana ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine a maganan aqidan wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu har zuwa ƙarshe. Maka ce ruwayar fa'ida ahabbtuhu, idan na so shi, kuntuhu, na zama shi. Bayan ga ta a littafi akwai.
To billahi azima, ba Allah ba in ka bi su za ka zama ne, ba za ka san Allah ba, za ka zama Allah ne. Hadisi karara a goya shi, hadisi karara yana cewa ko aka ce la yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya bi nawafil khairi hatta ahbabtuhu fa idza ahbabtuhu kuntuhu. Bawa ba zai kushe yana neman kusanci da ni ba sai na filfili na alkhairi, sai na zamo shi. Idan sai na so shi, in na so shi kuma to zan zamo shi. Wannan hadisin ƙarya ne?
Kun ji abin da ɗan anti ya kafa hujja da shi: wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu, idan na so shi, kuntuhu, zan zama shi. To wannan ruwayar a yan haƙiƙa mabiya Shehu Ibrahim Inyas Attijani Alkaulahi, muna so ku faɗa mana da Allah a ina ta zo a littattafan hadisi mu'tabarai. Sannan ba shi kaɗai ba, har waɗanda suke musun cewa su ba 'yan haƙiƙa ba ne irin wannan ta su ɗan anti, na ji wannan ruwayar ta hadisi daga bakinsu. Yadda kuka ji ɗan anti ya karanta a nan, ya kawo wannan ruwayan, zan sake dawo da shi. Haka take a cikin littafin Shehu Ibrahim Inyas, kuma haka take a cikin littafin Jawahirul Ma'ani. Gashi nan a shafi na 274 cikin Firiya da Tafsir, gashi irin wannan bugu, ga inda magana take. To bari mu sake dawo da shi mu ji mai ɗan anti zai
Hasken Allah kun tukan. To billahi azima, ba Allah ba in ka bi su za ka zama ne, ba za ka san Allah ba, za ka zama Allah ne. Hadisi karara a goya shi, hadisi karara yana cewa ko aka ce la yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya bi nawafil khairi hatta ahbabtuhu fa idza ahbabtuhu kuntuhu. Bawa ba zai kushe yana neman kusanci da ni ba sai na filfili na alkhairi, sai na zamo shi. Idan sai na so shi, in na so shi kuma to zan zamo shi. Wannan hadisin ƙarya ne? Manzo Allah ne ya sake cewa wa min nuri halaqallahu.
Da kun ji ɗan anti da ya kawo sai ce wannan hadisin ƙarya ne. Gashi haka shi Ibrahim ya kawo shi in ya cikin Firiya da Tafsir cewa manzon Allah ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntuhu.
Lala ruwayan fa idza ahabbtuhu kuntuhu, dan Allah su faɗa mana a wani littafin hadisi ta zo mu'tabari da isnadi ingantacce. Sannan wani malami ne ya taɓa ruwaito shi wannan hadisin ruwayatul hadisi bil ma'ana? Duk duniya ba za ka samu inda wannan hadisin yake ba, sai a cikin littattafan 'yan ɗariƙu za ka same shi da wannan lafazin cafa idza ahabbtuhu kuntuhu. Idan na riga na so bawa, to na riga na zama shi. Shi yasa ya ce idan ka so Allah, ba magana ba ce wai ta za ka san Allah, a'a, magana ce ta za ka zama Allah ɗin. Dala mai laifin ɗan anti, mai laifinsa a nan gurin? Ga maganar da ya faɗa a littafi, ga ta kuma a aikace daidai da daidai, ba bambanci. Bari mu sake dawo da shi kudu.
To billahi azima, ba Allah ba, in ka bi su za ka zamo ne, ba wai za ka san Allah ba, za ka zamo Allah ne. Hadisi karara a koya shi. Hadisi karara yana cewa ko aka ce la yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya bi nawafil khairi hatta ahbabtuhu fa idza ahbabtuhu kuntuhu. Bawa ba zai gushe yana neman kusanci da ni ba sai na filfili na alkhairi, sai na zamo shi. Idan sai na so shi, in na so shi kuma to zan zamo shi. Wannan hadisin ƙarya ne? Manzo Allah ne ya sake cewa wa min nuri halaka Allah kullu shay'in.
To kun ji wannan hadisin ya ce ƙarya ne. Kun ga ba ƙarya ba ne, don ga hadisin nan kamar yadda suka faɗa, amma hadisi ne da babu shi cikin littattafan hadisi waɗanda suke mu'tabarai, babu su, babu su wannan hadisi. So wannan shine abin da yake faruwa dangane da wa'annan bayan Allah, dangane da wa'annan wato mutanen. Wannan shine abin da ke faruwa. Amma bari mu
Daga haske ne aka halicci dukkan komai da komai. Sannan shi manzon Allah an halicce shi ne daga hasken Allah. Kuntu kan zama fiye din lamu ne aka halicce. Hadisi karara a koya shi. Hadisi karara yana cewa ko aka ce la yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya bi nawafil khairi hatta ahbabtuhu fa idza ahbabtuhu kuntuhu. Bawa ba zai gushe yana neman kusanci da ni ba sai na filfili na alkhairi, sai na zamo shi. Idan sai na so shi, in na so shi kuma to zan zamo shi. Wannan hadisin ƙarya ne? Manzo Allah ne ya sake cewa wa min nuri halaka Allah kullu shay.
Kun ji, sai ce wannan hadisin ƙarya ne. Ba ƙarya ba ne, akwai a cikin Jawahirul Ma'ani. Sannan gashi a littafin Shehu Ibrahim Inyas cewa wai annabi ya ce wannan maganar annabi ƙarya suka mai, ba inda annabi ya faɗi wannan hadisin haka. Sannan malaman hadisi ba wanda ya kawo shi riwayatul hadisi bil ma'ana ta fa idza ahbabtuhu kuntuhu. Shi yasa ina rantse muku da Allah, aqidar su dan anti na cewa kowa Allah ne, komai Allah ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, ita ce aqidar Shehu Ibrahim Inyas. Su laifin su dan anti kawai ya sun fito da abin da bai kamata a fito da shi ba ne a yada cikin mutane. Wannan kenan, bari mu ci gaba da
Daga haske ne aka halicci dukkan komai da komai. Sannan shi manzon Allah an halicce shi ne daga hasken Allah. Kuntu kan zama fiye din lamu rab falamma abatu an rafa fa ana halaktu halqan min nuri fa bi yarifuni ɗin nan. To haske ne hawa uku, barzahun ne fi barzahin fi barzahin huwa muntaha zuwaki. Shi duk wata ɗanɗana in ka zo in kana ka ji magana ta gigi ta ka, in baka ji na Allah ba baka ji ba. To tuntuni ana yin magana ne akan darajojin sallah, darajojin azumi, darajoji da falala na zakka, darajojin haji da sauransu. Ana faɗin darajojin la ilaha illallah kuwa, to ɗaya kawai zan faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce ya bazar gafari man qala la ilaha illallah khalisan biha dakhala aljanna.
To wannan kun ji a matakin farko kenan akan wannan. So tunda wasu suna ganin cewa ai ɗan anti su ba 'yan haƙiƙa ba ne, ba 'yan ɗariƙa ba ne, 'yan waye. To ban da shi, bari mu gani akwai wani daga cikin Malaman ɗariƙa da ya kawo wannan hadisin da wannan ma'anar, fa'iza ahabbtuhu, idan na so shi, kuntuhu, na zama ainihin wato shi. Akwai na Shehu Mansur, sai dai in na manta in ban ɗauko shi ba ne, amma lallai akwai bidiyon shi da na ajiye da ma'anan fa'iza ahabbtuhu, idan na so shi, to kuntuhu, na riga na ainihin wato na zamo shi. Wannan yasa aka samu 'yan takifan da suka fito suke tallata wannan aƙidar, suke yaɗa ta ba tare da jin tsoro ba. Ina da shi a nan gurin na Shehu Mansur, in buƙata ta kama wata rana in fito da shi, zan fito da shi. Amma bari ku ji wannan, ga wannan dama, wannan na san ya shahara wannan.
Nace shehun namu Aliyu Sise.
Shi ma Allah ne.
Nace shehun namu Aliyu Sise.
Shi ma Allah ne.
Ya Abubakar Cota.
Shi ma Allah ne.
Nace shehun namu Gibirima.
Shi ma Allah ne.
Nace shehun namu Gibirima.
Shi ma Allah ne.
Nace Aliyu Harazimi.
Shi ma Allah ne.
Nace Aliyu Harazimi.
Shi ma Allah ne.
Nace shehun namu Abul Fatihi.
Shi ma Allah ne.
Nace Abdullahi Mai Kano.
Shi ma Allah ne.
Nace Abdullahi Mai Kano.
Shi ma Allah ne.
Nace wahadatul
wujudi ne muke nufi. Allah Allah ne, Allah Allah ne.
Nace wahadatul
wujudi ne muke nufi. Allah Allah ne, Allah Allah ne.
Farkon nan ma
Allah ne, kuma ƙarshen nan ma Allah ne. Allah Allah ne, Allah Allah ne.
Nace komai Allah ne,
kuma kowa Allah ne. Allah Allah ne, Allah Allah ne.
Da kun ji wannan da take gurin nan, matan nan an ce tana da alaƙa da Shehu Ibrahim, in ma ana ganin ko ‘yarsa ce ko jikarsa, wacce take zaune a gurin nan ake cewa kowa Allah ne. So bayan wannan, yanzu akwai wani tsoho mutumin Nijar, ko mutumin Nijar ne ko mutumin ina ne, zan dawo kansa. Za ku ga yana ta magana akan abin da ya shafi ma'arifa, ma'arifa. Bari ku ji, ku gane me suke nufi da ma'arifan nan. Bari ku.
Mecece faila? Mecece Tijjaniya? Tijjaniya ita ce wannan wanda kake kamar fiqihu, abin fiqihun dariqa, sallar bin lazimi, wazifa, zikirin juma'a. Shi kuma sai izo da wani abu da ake kiransa azkar. Shi Shehu Ibrahim, ma'arifati billahi, ka san Allah da sauran, domin kawai sun waɗanda abin da ake ordinarily kawai kana yin zikiri ne, ka yi lazimi, ka yi wazifa, ka yi zikirin juma'a, shikenan. Amma babu maizi, babu faifayewa. Idan kana son ka san maizi, ka samu faifayewa, to sai ka sami ma'arifati billahi, sai ka samu ilimin ma'arifa. In ba ka da ilimin ma'arifa, to shikenan, sai dai kawai kai ta ibada, baka san abin da kake yi ba. Wa abin kamar yadda shi Jibril.
Kun ji Shehu Tijjani da ya zo da ɗariƙa, ya zo da istighfari da hailala da salatin Annabi kamar yadda suka ce, tare da cewa ita kanta zuwa da ɗariƙa ta hanyar ciwa-ciwa aka zo da ita, domin cewa an haɗu da Annabi ya ba shi wani abu, wannan maganar banza ce, kowa ya faɗe ta mutumin banza ne. Wannan kenan, ita ce maganar da ba ta so, ba sa so. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya ce bayan shekara 1150 sun haɗu da Annabi a wani guri ya bashi abu ya zama addini, wallahi maganar banza ce ta fito bakin mutumin banza. Wannan kenan. So daga nan da yawan 'yan ɗariƙu wannan matakin suke, kawai sun ɗauki ɗariƙa a matsayin za su je su yi wazifa, su yi zikirin juma'a, su yi waye. Sai Shehu Ibrahim ya zo da shi kuma azkar, wannan shi suke ce masa azkaru tarbiya, zikirori na tarbiya. Bari ku ci gaba da
Ya tambayi ma'aiki, ya ce mana menene ihsani? Ya ce anta abudallaha ka annaka tarahu. To kaga tunda ya ce annabi ya ce ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa, ashe akwai waɗansu mutane wanda suke da wannan matsayin kenan. Ba allazina ya'buduna la ka'annahum yarawna Allah tabaraka wa ta'ala. Inda babu irin su, to shi ma'aiki ba zai kawo wannan amsa ba.
Idan kuma imaninka bai kai ka rinka ganin, ka rinka ibada kamar kana ganin Allah ba, to shikenan sai ka sako ƙasa, shikenan ka kaddara fa innahu yaraka, shi Allah din yana kallon ka. To amma kuma wannan ba wani abu ba ne, ba wani mukami ba ne, mukami ne na cikin gari, na mutanen gari. Kawai kana ka bauta wa Allah, ka ɗauka kamar yana ganin ka. Eh, haka ne wannan abu, amma shi wannan Shehu Ibrahim.
Hadisin da ya zo magana akan abin da ya shafi al-ihsan, wanda malamai suke ce masa hadisu Jibril, daga ƙarshe da ya zo da ya gama, manzan Allah sai da ya ce mala'ika Jibril ne ya zo a taku, ya zo don ya koya muku addini. Kaga al-ihsanu yana cikin mataki na addini. Shi yasa malamai ke fassara shi da waccan aya da ke cikin Suratu Fatir: thumma awrasana alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah. Sahabbai, amma tauhidin da annabi ya karantar da sahabbai shekara 23, wannan tauhidin shine malaman ɗariƙa ke ce masa tauhidin gama garin mutane, haka suke faɗa. So in al-ihsanu za a yi, na dai tabbatar ƙarya kake ko giyar wake ka sha, ka zo ka ce ka fahimci matsayi na al-ihsanu sama da ɗaliban da suka yi karatu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A koma a ga ya suka fahimci menene al-ihsanu: anta abudallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Bari mu ci gaba da jin su, ku ji me suke faɗa. Bari mu ci gaba da ji.
Da izo sai izo da ma'arifa. To wannan ma'arifa da ita za ta kai ka wancan matsayi, ka rinka bautawa Allah ka annaka tarahu. Dan da can muna ɓangaren fa illam takun tarahu fa innahu yaraka, ka gane ko? Ba mu samu advancement ba, spiritual advancement ba. Kawai muna zaune ne muna a dakire da sauransu haka. Amma shi Shehu Ibrahim albarkacinsa shine aka samu mazi aka fito waje da sauransu. Ko da da ana yin wani ana sanin Allah din, sai ka ga waɗanda suke sanin Allah din da sauransu 'yan tsirari ne ƙwarai da gaske. Kuma a daɗe a samu wata 2, wata 3, wata 6 ma, har shekara ma sai a yi mutum bai samu wusuli ba, bai san Allah ba da sauransu dan. Amma sai gashi shi Shehu Ibrahim yadda ya zo mana da wani.
Kun ji abin da yake faɗa, cewa duk mutumin da bai yi wusuli ba, to babu yadda za a iya san Allah. Shi yasa Dr. Ahmad Bamba, Allah ya ji kansa, ya ce duk ɗan Tijjaniyan da ya kwana a Kano ya tashi, ƙarya yake ya bai san Tijjaniya ba. Ya ce wala ba za ka taɓa yin wusuli ba sai ka zama zindiki. Wannan kuma ita ce maganan gaskiya, dan ba za ka yi wusuli ba sai ka yarda da cewa ba wani abu wanda ba Allah ba. Ita ce kuma maganar da suke ta yi. In ba haka ba, me ya kawo maganar cewa za ka san Allah a wata 3, a shekara ɗaya, a wani abu makamancin wannan? Bari ku ci gaba da
Shi Shehu Ibrahim albarkarsa ta yawaita ƙwarai da gaske, har ma shi ma'arifarsa ya wuce ice zai baka lazumi ka ɗauka da sauransa. Ka gane ko? Ya kai matsayin zai iya ba za ka iya zai yanzu da zai iya wurga ka cikin halara din haka, walau kunti ramiza ice, walau kunti ramiza, kallon ka kawai zai yi kenan, sai ka mana sai ya jefa maka ma'arifa din wanda yake a sabanin da in ka waliyan da.
Kun gani, akwai matakin da ake kadan ku gane ba wai ana maganan ma'arifa da ma'anin ilimi da ka sani ba, tunda bai buƙatar koyi abin da kawai ana iya kallon ka a jefa maka shi kawai, daga nan shikenan wai ka san Allah, ka gane Allah. Ku fahimci fikihun, ku gane matsalar yadda take. Wannan kenan. Bari mu ci gaba da jin shi, mu ji me yake faɗa. Bari mu ci gaba da jin shi.
Sai ka mutum ya yi wata ɗaya ma ina yin halwa. To amma yanzu duk wannan abin an sauwaƙe, a baka azkaru shikenan, ka tafi wajen aikinka kana yi. To anan kuma za a yi maka husuli, ko ka tafi kasuwarka, ko ka tafi wajen nomanka. Amma a tirke mutum a sa shi a wani ɗaki ina yin wani lazumi, ina wannan, yanzu duba ba Shehu Ibrahim ya kawo da wani haka, har yana cewa ni abu na zan baka ma'arifa walau kunti ramiza, kallon ka kawai zan yi shikenan, sai a kimsa maka ilimi nan da sauransa. Kuma ba wani abu ba ne ma'arifa da na zake bayan, wato ka gane ko, kamar yanzu mutum yana yin azkar, yana yin wannan da sauransu, ba wani abu ba ne, salatul fati ne za a baka kace kai ta da sauransu haka. Kuma ana yin cikin ɗinka lokaci lokaci, shine ake cewa wusuli. To shi kuma wusuli ɗin yadda yake da su zuwa yake kawai, kamar dai a ce NEPA ta kawo wuta, ai ba sani za ka yi ba ko, sai dai kawai ka ga wuta ko. To haka shi ma idan abu na ɗan hasken zai zo, hasken ma'arifa ɗin zai zo kawai sai ka gani wasuli ɗin da sauransu. An fahimta ko? Sannan ita kuma wasuli ɗin wanda ma ake ta magana ta.
To kun ji yadda ake yin wusuli.
Kawai abu za ga wukil ya wulkita kamar wutan NEPA, wukil shikenan kawai kayi wusuli. Kun ji yadda wusuli yake. A nan kuma duk rufa rufa yake, akwai abubuwan da yake rirrifawa ba za su faɗi ba, amma bari mu bar shi ku ji ya ci gaba da ya ƙarasa zuwa ƙarshe ku.
Sauransu. Wato starting point ne a wajen mu sufaye, ka gane ko? Dan mutum ya yi azkaru shikenan kuma an yi jaraba shi ya zo abin wannan fa ba wani waje ije ba, ka gane ko? Step 1 ya ɗau daga cikin abin steps wanda ba su da adadi. Ya kai makarantar boko ko? To a ajujuwa na makarantar boko akwai wani aji da ake kiransa play group. Play group yan yara ne yan dugui-dugui wanda magana ma ba ta fita da ƙarfi haka. To sai a tattara su da sauran, ba za su iya rubutu ba za su samu, kawai dai a tara su da play group ake cewa, ba su kai nursery ba. To inda ka ga mutanen nan play group, to haka masu wusuli suke. Ka je ka yi azkar an baka, ka sa ka wasala an baka wannan, to matsayin ka mu a wajen mu kamar matsayin wanda suke play group ne. Tafiya ce mai nisa malam. Dan kawai ka abin ka yi azkaru ka wannan dan ka ba za a ce ka kai gaci ba, hangen dala ne kawai, amma ba ka shi ba da sauransu. To fa haka fa ma'arifa ne. To shi Shehu Ibrahim ya zo mana da azkari tarbiyyar, ya same mu muna yin karatunmu na ilimi, ka zo ka sa littafi da sauransu, wannan dai na shari'a ya same mu da wannan, kuma ya same mu muna yin karatu kamar da nake gaya maka din waɗannan sun ce ma'ana shehu nan almajiran Shehu Abubakar mijin yawa ne.
Kundi ya same su suna karatu na littattafai, karatu na ilimi, sai ya zo musu da ma'arifar da ita kuma ba a littafi take ba, kawai zuwa za ka yi ne a je a baka wani abu sai haske ya bayyana gau kamar an kawo wutan NEPA ba. Haka fa shi wannan ilimin yake fa, ma'arifa. Bari mu ci gaba da jin shi.
To an samu ina wannan da sauransu, shi kenan ba, amma duk su kenan wannan da suke da sauransu, amma ci gaba, ci gaba, shi wannan Shehu Ibrahim shine ya zo mana da su, kuma har ga abin yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya. Ko a zamanin Shehu Ibrahim da yake da rai, ka gane ko, an samu ci gaba ka wanda yake bayan rasuwarsa. Kamar yanzu kuma aka samu abin da nake nufi, shehunai waɗannan kamar na Kano da kuma sauran garuruwa da kuma abin ƙasashe haka, wanda suke su ne almajiran shehu na sahun farko. To bayan Shehu Ibrahim ya tafi, to ita halarar ba tsayawa ta yi ba, ka gane ko, ta ci gaba, ta ci gaba, ta ci gaba. Wato kamar da nake ga maka, shi halaran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam foto kwafe ce, halaran mu shi ta sufaye foto kwafe ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ka duba ka gani lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya rasu, in ka duba musulmin duniya din, ai ba su fi musulmin Kano State ba. Waɗanda shi ya yi wa fati ya basu haka, in ka tara su musulmin duk duniya ba su yi na Kano State ba. To yanzu ba a ci gaba ba? To haka ita ma halarar take, ita ma ci gaba ake yi da su.
Kun ji yadda yake kwatanta wa'incan musulmin. Ai musulmin Kano sun fi musulmin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yawa ma. Amma wajen khairiya da daraja wa ke haɗa ina? Musulmi ne da mutum 100 a cikinsu, sai ka tara mutum miliyan 100 kafin a yanzu su kai mutum 100 na wancan musulmin. Allah ya kiyaye. Bar ku ci gaba da jin shi, ku ji abin da yake faɗa tsoho.
Maganar kuma da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ita ke wannan kurun hayrul abuna wanda yake karni na sun malazina yaluna sun malazina lahum, wannan ana magana ne akan abuna akan nagarta, ka gane ko? Akwai bambanci tsakanin nagarta da kuma ilimin tsantsansa, ka gane ko? Nagarta hina wannan kamar aiki na wannan, in ka duba sun waɗannan.
Kun ga yayi maganar khairul quruni, kuma khairul quruni ɗin da aka faɗa annabi ne fa faɗa, ya ce zamanin da yafi kowane alheri zamani na, sannan sai wanda ke biye da shi. Sai ya maganar cewa akwai bambanci tsakanin ilimi da nagarta. Yana so ya isarwa da mutane saƙo tare da wa'incan ƙarnin su ya fi kowane ƙarni alheri da shaidar manzon Allah, to takan yi su samu ilimin da ya fi kuma wa'inda khairul qurun ɗin can ba su samu ba. Shine saƙon da yake so ya isarwa da mutane. Bari ku ci gaba da jin shi.
Magabata sun fi mu tsantseni, ake cewa yi amfani da wannan kalma, tsantseni. To amma kuma idan ka dubi yadda ake zubo da ilimin tsagwaransa, sai ka ga yanzu ne ake zubo da shi. A gane ko? Inda wannan a zahiri yanzu abin shi musulunci ya ci gaba.
Kun ga wai in ka lura, wai ilimin yanzu ne tsantsa, kamar yana so ya nuna zamanin da su Shehu Ibrahim suka zo da Shehu Tijjani an fi ilimi sama da zamanin da Annabi ya karantar da mutane. Ku duba fa dan Allah ku ji, ku duba fa dan Allah fa ku ji. Bari mu ci gaba da jin shi, ku ji wannan tsoho abin da yake faɗa.
Yanzu abin shi ma'aiki da kuma sauran sahabbai da duk lokacin ma da shi ma'aiki ya tafi da lokacin sahabbai su guda nawa ne? Sahabbai 124,000 shi ne population din musulmin na duniya ba, ka gane ko? To amma yanzu idan ka duba, ai kaga da yawa mutanen suna da yawa ko? To haka ita ma ɗariƙa, shi kansa Shehu Ibrahim ne da rasuwarsa da yanzu mutanen sun karu, ka gane ko? Kamar yadda shi kuma lokacin Shehu Tijjani, ka gane ko, ai mutanen da suke yan ɗariƙa Tijjani ba su da yawa. Yanzu kuma shi lokacin Shehu Ibrahim mutanen da suke yan ɗariƙa Tijjani ai sun fi na Shehu Tijjani ko? To yanzu kuma mutanen da suke Tijjaniya din sun fi na Shehu Ibrahim zamanin Shehu Ibrahim. In ka fahimci abin da nake nufi, abin advancement ake samu kuma zahiran wa baɗinan haka ake tafiya a sa.
Shin tare da yanzu mutanen da ke wannan zamanin sun fi na zamanin Shehu Tijjani misali yawa ko Shehu Ibrahim? Dala yanzu akwai ɗan ɗariƙar da zai iya minƙewa ya nuna ya fi Shehu Ibrahim Inyass ko ya fi Shehu Tijjani, ‘'yan ɗariƙa su ƙyale shi? Akwai? To dan menene ya zamanto kuke muƙarana da kafaɗa da kafaɗa da sahabban manzon Allah da ba da misali da su a wannan fagen, in ba renin hankali da renin wayo ba? Dan Allah me yasa, in ba renin wayo da renin hankali ba? In ba renin wayo da renin hankali ba, tsakani da Allah fa, tsakani da Allah fa. Saboda haka wannan shine a matakin farko daga cikin matakai da kuka ji. To a gurin mutanen nan yanzu su manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a yana zuwa kullum ana abin nan. Yanzu ga wannan yana faɗa cewa a aikin hajji fa takan yiwu a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har ma ya zamanto annabi yana sulhu tsakanin wai a wai wannan ya ganshi, wannan ya ganshi, in suna da rikici har manzon Allah ya zo ya musu sulhu tsakanin wannan da ainihin wato wannan, tsakanin wane da ainihin wato wane. Haka yake ainihin wato faɗa. Bari mu gani, ku ji wannan.
Wata ta samu wata ainihin dacewa.
Walaisa najatun fi suluki suwa'iha.
Ya kuwa ce ban samu damar shiga wannan guri ba a wannan lokaci.
Walau zakaratul ara'a min kulli firyati.
Wai shi shehu a tafiyar da suka aikin haji, akwai lokacin da zai daɗe a airport bai je da wuri ba. Akwai lokacin da kuma za su je a samu matsaloli a hanya. Da akwai gwada da ka je da yake ke gaya manzo Allah ya ce, ya Rasulullahi, ina baka labarin dukkan abubuwan da na haɗu da su na masifa kafin na zo nan. Walau kana lam yahtaj ila zikrihi nafsa, amma fa baka neman ƙarin bayani, abinda ake a gaban ka akai. Ai wannan da mun je aikin haji, tun kan ka je manzo Allah ya sani, ya san zaka zo, ya san zaka zo. Akwai wanda ma manzo Allah yake shirya sun an yi rigima, sai kaga annabin wancan ma ya gan shi sai ya shirya. Shi yasa ƙarya ba ta da amfani. Wani zai ƙarya ya ce na ga manzo Allah, aka suke to shi alai arziki sai gan shi kamar ya waye.
To kun ji, wai aikin haji yan Tijjaniya yana iya yiwa wannan ya ga annabi, wannan ya ga annabi, in suna da matsala ma har annabi ne zai musu sulhu. Bayan kowa ya san an yi rikici tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya a lokacin da annabi shekaru ne da bayawa bai daɗe da barin duniya ba, amma bai taɓa tasowa ya musu magana ba, sai 'yan Tijjaniya ne idan an je Makka yanzu suna ganin shi, wannan ma ya gan shi, wannan ya gan shi, sai manzon Allah ya taso sai ya musu sulhu tsakanin wane da wane, sai a daina rikici, sai a daina rigima. To wannan maganan na cewa akwai 'yan ɗariƙa masu aƙidar kowa Allah ne, magana ce da take ainihin wato tabbatacce.
Ne haka kuma shi Ibrahim.
Magana ce da take ainihin wato Tabbatacciya a cikin littattafan 'yan ɗariƙu da kuma aƙidar su 'yan ɗariƙu ɗin. Magana ce da take tabbatacciya da ba wanda isa ya musata cewa ba haka wato magana take ba, bai mayuwa. Wallahi ba zai mayuwa.
Yanzu duk wannan abin da kake ji ana cewa 'yan izala.
Wallahi magana ce da bai yiwa a musata. A yi haƙuri, akwai bidiyon da nake so in nemo ne, in ban gan shi ba sai in tsallake, sai in tafi gaba. Wannan kenan. Magana ce da ba yadda za a yi a musata cewa ba haka magana take ba. Haka magana take. Maganganu na kusa da ƙarshe, la'akari da azahar tana karatuwa, da nake so in cike da su, su ne kamar haka. Su ne kamar haka. Magana ta farko.
Tashi. Sai wanda ya yadda annabi yana nan har yanzu kuma yana magana har yanzu, to shi zai samu ulumul haqqi. Amma wanda ke tunanin annabi ya mutu yana Madina, a yanzu abin da aka yi sai ka ɗauko littafi ka duba, to billahi da ba za ka samu ulumul haqqi ba.
To kun ga a gurin su wai sai ka yadda cewa annabi yana nan. Duk wanda yake jiran a faɗi wata matsala ya koma littafi ya bincika, sun ce ba zai samu ulumul haqqi ba. Wannan Shehu Mansur ne yake magana. Bari mu ji.
Sai ka yi tasbihi, ka yadda annabi yana magana har yau har gobe, to sannan ka samu ulumul haqqi.
Alaihu.
Kai sun nemi su soki annabi.
Wa adahu.
Sun nemi su cuce shi.
Utuwan.
Saboda shishigi.
Falam yazal.
Amma annabi bai gushe ba.
Bi rifqin.
Da tausasa.
Wa ruzzat lahu shamsun.
An dawo da manzo Allah rana.
Ba'ida ghurubiha.
Bayan faduwar ta kaɗan.
Wa iz kazzabu.
Lokacin da kafirai suka nemi su sarrafantar da shi.
Qad anzala al-haqqu.
Hakika gaskiya ta sauka.
Muhkama.
A bar hukuntawa a kansu.
Wa addama azaban.
Kai manzon Allah ya rusa rundunar yaƙi.
Bi ramyati kaffihi.
Da jifan tafin hannunsa a yaƙin Khandaq ne ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan taguwar ta Duldulu. Sai annabi ya ce tsuguna Duldulu. Yana gaya mata sai ta tsuguna, annabi ya ɗebi ƙasa cikin tafi ya watsa. Kowa sun ji kamar shi kaɗai annabi ya watsa a cikin ido. Da baki da hanci da ido duk suka cika da ƙasa. Shi kenan yaƙi ya tarwatse.
Fa ya ajaban.
Shi Ibrahim ya ce kai malam ka yi mamaki.
Min ramyihi.
Daga jifan tafin hannun manzon Allah.
Hina haddama.
Lokacin da ya rusa taron kafirai.
Hada Allahu aqwaman.
Ubangiji ya shirya da waɗansu jama'a.
Bi nuri khawariqin.
Da hasken keta al'ada ta mai zuwa manzon Allah.
Wa bisayfi.
Da takobi ne.
Yahdil badru.
Manzon Allah yake shiryar da.
Man kana adrama.
Duk wanda ibujire ibuje wa addinin Allah.
Yufidu uluman.
Manzon Allah na fa'idantar da ilimai.
Fa'idatin.
Masu wato masu kwararowa, masu gangarowa daga halarar Allah.
Wa magnama.
Ko masu wadata zuciya, iliman da annabi ke fa'idantar da su. Wannan ilimai wato kala-kala ne ba. Akwai ilimi wanda yake annabi ya faɗi ta rubuta.
Wanda ya ce ilimai kala-kala ne, akwai ilimin da annabi ya faɗa an rubuta. Bari mu ji.
Akwai ilimin da har gobe har jibi annabi yana fa'idantar da su.
Akwai ilimin da har gobe har jibi annabi yana fa'idantar da su. To tambaya, wannan ilimin ku kuke zuwa ku samu annabi inda yake fa'idantar da ku, ko annabi ne ke zuwa ya same ku? Bari mu
Wannan ilimai ba a samun su sai da zauki da kashafi da yaƙini.
Mun gani ba a samun wannan ilimin sai da zauki da kashafi da yaƙini. Bari ku ji.
Mutum bai samu shuhudi ba, ba zai same su ba. Shi yasa kake ganin shi da Laraba Jega da ya tawassuli ya tawassuli sai ce to sannan shuhudi ga zati wanda ba ya ishiya. In mutum bai samu kashafi da shuhudi ba, to abin da annabi ya faɗi tun shekara 1400 da wani abu su kaɗai zai sani. Ba zai
To da Allah, da mai muke yin addini? Ba da abin da annabi ya faɗa ba aka riga aka dawwana shi a matsayin addini. To su ba wannan hanyar kaɗai ba, suna da wata hanya da ake samun yadda za a yi addini.
Abin da annabi ya ce jiya ba, dan annabi ya yi magana jiya. To sai ka samu wanda suke da alaka da shi, sai ka san me ya ce jiya. Ko kuma ya ce me ya ce yau. Ko kuma me annabi ya ce ɗazu. Ma za ƙala anifan. Me ya faɗa ɗazu? To in ba ka da irin wannan mutane, to ilimai tsofaffi ne a wurinka.
Kun ji? A yau ɗin nan annabi yana magana, gobe ma zai yi magana, Jiya ma yayi. Sun baka da hanyar zauki da kashafi da yaƙini, to annabi yana magana, baka da alaka da wannan. Sannan kuma wannan hanyar shine sabon ilimin da suka fi mutuntawa, ilimin da za a koma littafi sun ce wannan tsohon ilimi ne. Wanda ka gama garin mutane suke ruɗa da shi, da shi za su yi aiki, amma su ba da shi suke yin aiki ba. Saboda lokaci, bari in cike da taɓargazan mai ɓaruta. Shi wannan Shehu Sallau ɗin, wata rana za mu zo wannan.
Asalin maganar ya ce kaza ka barbara bare bare ya ce su ma.
Zan zo zan yi ta'aliƙin wannan minti 36 da yi. Bari mu cike da maganan mai ɓarota da ya ɓarota.
Mai barota ke Kana da magana?
Aka maka lashe saboda muna recording.
Eh.
Za mu kai Ghana.
Na'am.
Eh, to mun kawo ziyara ne.
To, mutanen Ghana kun fi mu gane komai, har Allah ma kun fi mu gane shi. Eh, har Allah ma kun fi mu gane shi. Manzo Allah ma kun fi mu gane shi. Shehu Tijjani ma kun fi mu gane shi. Kaga Shehu Ibrahim ma daga Ghana ne duniya ta gane shi. Kafin duk duniya ta gane Shehu Ibrahim, Ghana ta fara gane shi. Da haka nan ana maganar zancen Nkrumah. Na ce to in an tafi lahira ku yi haƙuri ba zan baro ta ne. Eh, ana maganar Nkrumah. Na ce in an tafi lahira, in dai Nkrumah bai shiga aljanna ba, ni ma tawa ba na so.
Kun ji, ku ji ba yadda suke ma Allah galatsi. Yanzu dan Allah, ko babanka ka kalla ka ce in dai bai ma wani abu ba kai baka so, akwai mutunci a ciki? Wai Allah subhanahu wata'ala ake faɗa ma ga abin da zai yi, idan Allah bai yi ba abin da za a yi ma wani su ba sa so fa. Kuma Nkrumahn nan fa ya mutu fa ba ma musulmi fa, a kafirinsa ya mutu fa. Amma ka dai sun ce wayan an je lahira, wayan Allah bai ba Nkrumah aljanna ba, wai tasu aljannan ba sa so. Bari mu ci gaba da
Nkrumah yanzu haka wallahi tallahi yana aljanna. Wallahi tallahi yana aljanna.
Kun ji yana rantsuwa da Allah fa. Wannan shehi ne fa a ɗariƙar Tijjaniya yake cewa ka wanda ya mutu ba musulmi ba, ya rantse da Allah yana aljanna, kuma in Allah bai bashi aljanna ba, shi wannan aljanna da za a bashi tashi baya so. Ba fa baban shi yake faɗa ma wannan magana ba, a'a, Allah yake faɗa ma wannan magana ba. Ka san ko babanka ne ya zartar da wani hukunci ya ce abu kaza za a yi, kace in ba a mawana kaza ba baka so, ka san akwai rene a ciki, ballantana Allah subhanahu wata'ala. Bari mu ci gaba da yin shi, kuji me ke.
In bai shiga wani ba zan shiga ba. Irin sai Yakubu ga wannan Najeriya. Duk yan aljanna ne.
Kun ji, duk wanda ke Najeriya ya san Yakubu Gowon har yanzu yana nan a kiristan shi, amma ya ɗauki aljanna ya bashi Yakubu Gowon, wanda ko musulmi da ke rayuwa a yanzu kace ɗan aljanna ne ka bashi ita, kayi ganganci, dan baka sanya zai mutu ba. Da yake bauta ma Allah mai zuciyarsa, dan Allah yake ko ba dan Allah yake ba? Amma kaji ya ce wallahi in ba a bashi aljanna ba bai so. Barku.
Irin su Ironsi. Duk yan aljanna ne.
Kun ji irin su Ironsi, wanda ake ce mai kada, wanda ya kashe Sardauna a nan ƙasar. Amma kun ji ya ce wai Ironsi ya mutu ba musulmi ba, ba wanda ke shakkar wannan, sai ce kuma wai ɗan aljanna ne. Amma bari ku ji mai hujjarsa.
A'a, ba wannan baitin zaka karanta ba. Ai in ka karanta wannan baitin, ai wannan baitin ai na shagwababbu ne, na yan cikin gida. Ba shi ake karantawa ba. Baitin Shehu Man Tijani zaka ɗauko. Eh, baitin Shehu Man Tijani yace waru uyatuhu fauzun kabirun wa maganamun wa sa'adun lira'in walau ra'ahu kafuru. Me ya rage? War eh shine war'uyatuhu fawzun kabirun wa magnamun wa sa'adun lira'in walau ra'ahu kafuru. To me yake nema kuma? Shi kenan. Nkrumah irin abin da ya mashi Ibrahim, duk shugabannin kasan duk duniya ba wanda ya masa. Sannan ka ce kuma waya abin nan, to wannan a bakinka. Mu dai mun san Nkrumah wallahi tallahi yana aljanna. Wallahi tallahi yana aljanna. Wallahi tallahi yana aljanna. Wannan magana shi ma Jani Zangon Bare Bari ya faɗe ta. Zan ƙara maimaita baitin.
Kun ji, ga littafin nan mai ruwa isha. Wai shi wa man Tijjani Zangon Bare Bari ne ya faɗe ta, ba fa aya ba, aya fa ba hadisi ba. Kun ga littafin nan Mirwaqul Ushaq, Wai wannan ita ce hujjarsa. Kun ga littafin nan, eh? Kun ga littafin nan, Irwa'ul Ushaq. A nan ne inda ya kawo a wannan littafin, gashi nan: shawar uyatuhu fawzun kabirun wa magnamun wa sa'adul lira'in walau ra'ahu kafuru. Kun ga gurin nan, barin ya haka ko Allah zai sa wanda ya karatun warshu ya ga gurin. Kun gani, ko da kafiri ne ya ga Shehu Ibrahim aka je lahira ya rabauta wannan.
Warquyatuhu fawzun kabirun wa maganamun wa sa'adul lira'in walau ra'ahu kafuru. A fasara ka je Malam Ibrahim ya fasara maka. To sai an jima.
Ina neman tasjilin sunanka ne.
Sunana Salihu Abdullahi Mai Barota, Kaduna, Najeriya. Alhamdulillah.
To kun ji abin da ya faɗa daga ƙarshe. Wadaka wanda suka zo suka karantar da wannan ko sun ma Allah aiki ta wani ɓangaren, aka je lahira in aka kalli ɓannar da suka yi wa addinin musulunci, to billahi allazi la ilaha illa huwa, ciko ne zai biyo gyattai. Wannan shine abin da zai faru. Yan uwa, barin tsaya nan saboda ina da uzuri yanzu, zan tsaya nan. Abin da na faɗa daidai, Allah ba mu lada, wanda ne kuskure Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.